Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan jama'a sun wuni lafiya. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, idan yau ne farkon zuwan mutum kan wannan channel namu, danna mana subscribe, ya mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora insha Allahu. Alhamdulillah, game da masu kiraye-kiraye akan maganar mallaka, a sau da dama matsalar da muke fuskanta kenan a gidan aure, sai ga mutum ya zuba kuɗi ya taya ɗauko mace ta zo ba ta mishi ɗa'a. Ko kuma sai ga mace ta zuba kuɗi tana matuƙar soyayyar mutum, sai ga kamar shi baya mata ɗa'a, baya kula ta insha Allah. Amma ji tsoron Allah wajen aikata wannan aikin. Insha Allah, don mallaka ce ta fitar hankali. Akwai wani bawan Allah da ya haɗani da wannan takarda insha Allahu, kuma alhamdulillah mun gwada da mutane su da dama, kuma alhamdulillah an samu dacewa a kansu sosai sosai ma. To shine ya ce to na roƙe shi hanya, ya ce to na ya fitar da shi insha Allah a bayyana jama'a. To shine ma ya sa muka fitar da shi alhamdulillah. To shi dai wannan sirri a ji tsoro wurin aikin shi. Eh, a ji tsoro kuma wurin aikata shi, kar ka zo don kana buƙatan wata mace ka cutar da ita a kan shi. Alhamdulillah, mun gode. Da farko inda ake wannan aikin ana rubuta wannan da'ira insha Allah da kuka gani haka ake rubutawa. Eh, to idan an rubuta ta hakan sai a wanke. Amma nan gaskiyan ana rubuta sunan wanda ake so a mallaka a ƙasa, sunan wanda kake so ka yi wa aikin in an sa kan. Amma in dai kai ne za ka yi aikin ba komai, ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. In ma ba ka rubuta ba matsala. To insha Allah matanka ta aure, to sai mutum ya yi bayi da shi lokacin da zai tare ta. To bi iznillahi, to don ta zama mallakin shi sai daidaita, amma ji tsoron Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.